Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Waɗansu malamai jigajigai, malaman Ahlus Sunna, sun fito sun wa Aminu Saira kaca-kaca bisa yadda suka ga abubuwan da suka gani da idan su, kuma abin ya ɗaure musu kai, sannan kuma abin ya ba su mamakin gaske. Bisa yadda suka kira ga Aminu Saira su zo su zauna da shi saboda su faɗa masa mahimman maganganu, idan ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama kuma kai ya karɓa, su dai aikinsu kawai su faɗa masa gaskiya. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faɗa wa Aminu Saira bisa yadda suke ganin abin ya wuce gona da a ɗaukar fim ɗin Labari Na. Hakan ne isa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda aka fi sani da malami likitan zuciya, wanda yake zaune a garin Bauchi, ya kira Aminu Saira saboda su samu zama da shi, su buɗe mai aiki kuma su faɗa masa gaskiya. Hakan ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce tun a kwanakin baya ya gaya masa ya shiru, kuma ya ƙara gaya masa ya toshe kunnensa. Kaga ko me zai faɗa masa kenan. Sheikh Ali Isa Pantami ya fashe da kuka bisa yadda ya ga an yi wata ɗauka a cikin nan wacce ta saba dokar addinin Musulunci, kuma a matsayinsa na shugaba kuma uban tafiya wanda ake kiran shi da malami ne shi ma Aminu Sairan, amma bai iya cewa gyara ba, kuma bai ce nan gurin a daidaita shi ba, kawai sai ya shiru saboda bukatunsa na duniya. Hakan ne isa malaman nan suka fito suka magantu, suka masa kace-kace bisa yadda suka ce ya zama dole gyara sana'arsa idan ya so iga daidai a cikin rayuwarsa. Abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara faɗa masa nan, kuma gashi nan Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum shi ya maimaita masa a yanzu yanzu. Aminu Saira ya fito ya faɗi wasu abubuwa da suke faruwa da shi, kuma ya fito ya faɗi wasu abubuwa kan malaman wanda bai dace ya faɗa musu wannan kalmar ba. Sai ke cewa shi mai isa aka sa masa ido, shi ma fa sana'a yake kuma su ma sana'a suke. Abubuwan da suka fito daga bakin Aminu Saira kenan ya faɗa wa wayannan malaman guda biyu. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Ali Isa Pantami ya fashe da kuka bisa yadda ga an yi wata ɗauka, kuma ga an yi wa kwalliya namiji yawa mace wata kwalliya, shi ma namijin yawa mace kwalliya. Wannan dalilin ne isa malaman suka fito suka masa da'awa mai zafi bisa yadda suke kiran shi da ya gyara sana'arsa, kuma ya san me zai faɗa, ya san abin da yake yi. Abubuwan da malaman suka faɗawa Aminu Saira kenan, amma sai yake cewa wannan baƙin ciki ake masa da sana'arsa, kuma ana masa hassada da sana'arsa ne saboda an ga ya ci gaba. Ba komai ne isa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya fito ya faɗa masa da kansa ba, kuma yace duk wanda ya san sa shi babu ruwansa, kowa ya shi faɗa masa gaskiya yake, saboda baya so tashin alƙiyama Ubangiji ya tashe shi ya tsaye da shi ya ce me isa bai faɗa masa gaskiya ba, kuma me isa bai faɗa masa ya gyara ba. Makasudin da isa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya gayyaci Aminu Saira kenan saboda ya faɗa abin da Allah ya ce. Hakan ne isa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum Aminu Saira ya ce dole ya gyara sana'arsa ɗin iya so ya ga dacewa a rayuwarsa ta gidan duniya. Sheikh Isa Ali Pantami babu abin da yake yi face kuka saboda yadda ya ga Aminu Saira gani yake yi hassada ake masa da sana'arsa. Kuma ba komai ne yasa suka fito suke gaya masa ba, su dai burinsu ya tuba ya gyara saboda ya samu sauƙi a rayuwar duniya. Amma ya ce ina, kawai kowa yi abin da yake gabansa, shi ma abin da yake gabansa yake, su ma su abin da yake gabansu. Abin da Saira ya faɗa wa su Pantami kenan. Wannan abin ya ƙona malamai rai sosai, kuma abin ya ba su haushi sosai da sosai.